A daren jiya na san duk wani ɗan Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya, ya tashi da alhinin bisa ga lafazi ga bakin fitaccen ɗan ta'addan nan wanda ake masa laƙabi da Kacalla akan ƙudurinsa na faɗawa Kano akan ta'addanci. Ku kasance da mu cikin bidiyon nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraro, ka tsaya ka kalli bidiyon na ƙarshe domin ka ji abin da muka zo muku da shi. Duba ga alhinin da Kano take ciki a halin yanzu, dukkan wani Bakano yanzu mana ya take, mana ya ɗaura ƙafarsa, duba daga alhinin da wannan fitaccen ɗan ta'adda na Najeriya wanda ya gagari shugabannin Najeriya gaba ɗaya ya ƙudurta kan cewa a cikin damunan nan da yardar Allah sai ya kai ma Kano harin da ba taɓa tunani ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe da wani ba kun kasance ku, sannan ku share wa 'yan uwa domin su ji kuma su ta da addu'a duba da halin da ake ciki a halin yanzu. Hakan ya faru ne bisa ga voice ɗinsa da ya kunna na live a TikTok, yayin da ya tagging ɗin BBC Hausa ta Najeriya baki ɗaya, yake ba da saƙo wa shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya kan cewa duk wani wanda aka tura musu, duba da turawa da Bola Ahmed Tinubu wa 'yan ta'adda sojoji domin su je su ga mana su tashi mana rundunarsu, yayin da Bello Kacalla yake faɗi kan cewa duk wani wanda aka tura a lokacin da mutum ɗaya ne ba yaransa ba, dukkansu yaransa ne. Kafin masu taho sanda suka kira sa suka kaɗa masa cewa mai gida, muna nan tahowa domin kama ka. Yake ƙara rantsewa da Allah kan cewa shi ba su damar su zo, domin inda bai niyya ba tun kafin su zo zai karkashe su baki ɗaya. Amma kuma sannan ya kuma ƙara ƙudurin kan cewa abin ma ba wai iya ga talaka ba, wato har shugaban ƙasar Najeriya da gwamnoni, yana da hanyar da zai iya zuwa ya kama su kai tsaye ba tare da ya ci wahala ba, balle kuma talakan Najeriya. Yayin da ɗan jarida yake fasa ma'ana yake ƙara masa martani kan cewa mai ribar ka, ya ce babbar ribar sa kan 'yan uwansa da aka kama guda uku, kuma ya sha alwashin cewa diran guda ɗaya daidai yake da ran mutum 1000. Kam har ake ce masa ya kamata kam a lokacin zuwa yanzu ya kashe mutane da sun haura adadin hakan, ya ce har yanzu bai kashe mutane ba, duba da ɗin da ya yi mutum da ya kashe ba su mutane 100 ba. Gami da cewa a halin jiya, ma'ana jiya da dare, mana daren Juma'a kenan, ya kashe mutanen da in irga za a yi sun kai guda 50. Babu shakka dai wannan ya zama kasuwar ɗan ta'adda a Najeriya, wanda ko lokacin da ake labarin su ma'ana Buharin Daji da kuma su Shekau ba su yi ta'asar da Kacalla yake yi ba a halin yanzu. To daga ɓangare kuma Kanawa, ma'ana dukkan wani Bakano a halin yanzu ya ɗaura kafarsa duba daga addu'a da ke suke ta fafatawa ganin Allah ya tsare su daga sharrin wannan ma'ana bargurbi a cikin al'umma. Duba da rundunar da ya saka a ƙasar ma'ana Zamfara, a halin yanzu Zamfara sai dai inna lillahi wa inna ilaihi ake ji da Katsina a ta kowanne yanki. Duba da mai da Katsina da kuma Zamfara daji a halin yanzu, duk inda ka zagaya a cikin shakku ake shiga wannan jihohi guda biyu. To kuma ta ukun kuma a target ɗinsa yadda yake faɗi kuma kan wannan damuna da ta shigo yake ƙoƙarin kai Kano hari. Yayin da wasu daga cikin 'yan TikTok na Kano suke ta martani kan zage-zage a bisa ga addu'a da ya kamata su yi wajen tsari ga wannan ɗan ta'adda Kacalla. Babu shakka kuma ta yadda zaka mutane suke ganin ai wannan abin ma duk ma'ana da sanin gwamnati, yaya za a yi ɗan ta'adda guda ya shiga live har a TikTok ba a samu kuma damar ganin ko kamfanin TikTok akan iya tura wa sako kai tsaye domin su haƙi ɗin da yake. Tabbas kam ya kuma ba su dama kan cewa ba za su taɓa iya kama su ba sai sanda lokacin su ya yi. Yayin da ya magana wadda ake ganin cewa ma ba musulmi ba ne ba, amma shi ya amsa cewa shi musulmi ne bisa ga kalamai ɗan jarida da yake batu akan cewa mutuwa za ta iya cin maka a kowane lokaci. Faɗin cewa ai shi mutuwa ba yanzu ba. Wannan dai dukkanin mai sauraro mai hankali ya tabbatar ba batu ne na musulmi ba, batun da ya faɗa kan cewar mutuwa ba yanzu ba, duba da dukkanin wani mai rai Maci ne ko ka shirya ko baka shirya ba. Tun sau kada ya manta da na mana alamar subscribe na maka wani share da mu samu su bi shirye-shiryen mu. Sannan kuma dukkanin wanda ɗan Najeriya ya kamata a halin yanzu ya durfafa addu'a ko kuma ce arewacin Najeriya wa Kano. Duba da Kano ce cibiyar arewacin Najeriya baki ɗaya. Bai taɓa Kano ya taɓa duk arewacin Najeriya baki ɗaya. Tun sau duka duka ana muka ƙarshen shirin namu Alkhairi 24 tana alfahari da ku sai da ku. Allah ya samu dace.